Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 5. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai ƙarfe 10 na safe na tashi na yi miƙa mai tsawo, ina jin gaɓoɓina kamar an bubbuge min su. Kai sai toilet na faɗa na yi wanka da ruwa mai ɗumi, na yi brush kafin na fito. Wandon jeans na saka wanda bai kama jikina ba da shirt. Na ɗaure kitson kaina da cikin tafkeken hairband, na ɗora hula a kaina, falo na fito saboda wata mahaukaciyar yunwa da take na niƙata. Babu kowa a cikin falon haka, babu hayaniyar yara, na san suna makaranta. Anti Mubina na hakince kan kujera a falon da takardu a gabanta tana buga lissafi. Na durƙusa gefenta ina gaida ta, hankalinta yana kan takardun, ta amsa min. Bakina na ɗan taɓe na miƙe, har ga Allah halayen matar ba sa burge ni. Wata na ɗaya a cikin gidanta, amma wani idan ya ga yadda take yasgani sai ya yi zaton baƙuwar jiya ce a wajenta. Kan dining table na wuce kaina tsaye, sai dai kwalam babu komai. Cike da mamaki na tsaya ina kallon wajen, a raina ina tambayar ko lafiya. A iya sani na ni dai a gidan nan ko an gama cin abinci ba a ɗauke kayan, sai idan za a sake shirya wani abincin. Daga bayana na ji anti tana cewa yau ba mu yi girki ba. Harira ba ta nan, ta je garinsu wajen biki. Yara ma sai oats na dama musu. Ki je kicin ke ma ki dama, an jima kaɗan zan ba da a take away. Na jinjina kai cike da mamaki, oats kuma, yaushe rabona da in sha abin nan. Kicin ɗin na wuce, kulolin da aka yi amfani da su ba a wanke ba. Suna cikin sink har sun fara wari. Na yi iya dube-dube na a kicin ɗin, ban samu abu mai sauƙi da zan saka a bakina ba. Dan ba zan iya dama wani oats in ci ba. Kawai ledar da Anti Mubina ta bani da Anti Amina ta bani jiya ta faɗo min a rai. Da sauri na koma ɗaki na janyo ledar na buɗe. Tarkacen kayan cike-cike ne, ciye-ciye ne, kek, cincin da su biskit ne a ciki har da naman suna. A falo na koma na buɗe firij na ɗauko lemo exotic na dawo na yi daidai. Na yi ɗaiɗai a tsakiyar ɗaki na fara ci. Sai da na ji na yi na sannan na tattare na buɗe wayata. Miss calls na gani bila adadin na su Na'ima da na Daɗi, sai wata baƙuwar namba da ban sani ba. Su Ni'ima na fara kira suka yi min bangajiya, sannan na kira baƙuwar namba. Ashe Anta Amina ce. Ita ma dai bangajiyar ta min har sai da ta saka ni jin kunya yadda take ta yaba min tana sa min albarka. Muna yin sallama da ita na kira Daɗi na, muka kwashe lokaci mai tsayi ina ba shi labarin abubuwan da suka faru cikin satin. Bayan mun yi sallama kan gado na koma na kwanta ina sake-sake, ban san iya lokacin da na ɗauka ina tunanin nika ba, sai da na buɗe ido na ga ƙarfe 12 ta yi. A raina na ce Hafsat ƙarfe 2 suke dawowa daga makaranta. Ni dai na san wannan abin da suka ci ba sai wani riƙe su ba fiye da awowi 5. Cak na tashi na fita falon, anti ta gama lissafin nata tana zaune ne kawai tana kallon tashar CBN. Na zauna gefenta na ce, "Anti, me za a girka ne na rana? Na ga Hafsat sun kusa dawowa." Ɗagowa ta tana kallo na cikin wani kallo da na kasa gane ma'anar shi. Ta yamutsa baki kafin ta ce, "Ki har kin iya girki ne dama?" Na ce, "Sosai ma, ina taya momi na idan tana yi." A raina kuwa cewa nake, a yadda nake ji na akan girki, Allah na tuba, ai gani nake zan iya karawa da kowane irin mai girki ne. Saboda ba yaban kai ba, a cikin kayan abinci Na Hausa, Yarbawa, ba abin da ya danganci wanda ban iya ba. Hatta na Turawan ma gaba ɗaya ba wanda ban iya ba. Dan na ƙware wajen yin su don momi na gwana ce in dai akan girki ne. Sai da ka ƙare min kallo kafin ta ce, "Ki dafa shinkafa da miya, za ki iya kuwa?" Na ɗan yi murmushi kawai, da alamu gani take girkin wani katotin aiki ne. Bata san a wajena kamar shakar ruwa ne ba. Na ce, "Zan iya, anti." Ta ce, "To shi kenan, je ki fara." Babu musu na tashi na faɗa kicin ɗin ina tattare hannun rigata. Tsaye na yi a kicin ɗin ina tunanin ta inda zan fara, sai da na yi waƙoƙina kafin na tunkari freezer na buɗe. Kayan vegetables ne da nama da dangin kifi a shirye kala-kala a ciki. Saboda tsabar ajiya, duk da cewa a cikin freezer suke amma sun fara sauya kama, musamman vegetables ɗin. Kashe freezer ɗin na yi yadda zan samu in ciro kayan da sauƙi. Na shiga store ma kayan abinci ne dankare kamar a supermarket. Babu nau'in da babu, daga na gida har na waje. Maimakon shinkafa da miya sai na yi fried rice wanda na wadata ta da dangin kayan ganye. Na yanka hanta ƙanana a ciki, na ɗauko fresh sardine na wanke na yayyanka shi na soya, wanda zan yi decorating ɗin shinkafar da shi. Ina tsaye ina yanka albasa wadda zan yi onion sauce da ita. Ban ji shigowar mutum kicin ɗin ba sai magana na ji a bayana. "Me yake a nan?" Na juya a firgice na kalli wajen da sautin maganar ya fito. Abu ne tsaye kallon kicin ɗin ya yi rungume da hannu a ƙirjin shi yana kallo na. Na ji gaba ɗaya na gigice, da ƙyar na iya cewa, "Girki." Ba ma iya faɗa ba, shine ya tambaya, "Girki?" Ina tambayar shi. Ya shaƙi numfashi yana lumshe ido ya ce, "Wow, gaskiya ƙamshin ku da daɗi, me kike dafawa?" Haka ya cika mana hanci da ƙamshi. Da murmushi na saki kaɗan, "Fried rice ne," ya ce. "Ina fatan kin kusa saukewa ko? Dan gaba ɗaya na ƙagu ki sauke." Na gyaɗa kaina nan ma, nan da 'yan mintuna zan sauke. Ya juya zai bar kicin ɗin. "Ok, zan tafi na yi wanka sai in dawo." Ya ƙarasa ya fita daga kicin ɗin yana mamaki. A kasan zuciyar shi dama dawowa ya yi ya yi wanka ya fita ya samo musu abincin da za su ci. Sai kuma yana shigowa ya ji wani mahaukacin ƙamshin abinci yana fitowa daga kicin, wanda ya taso mishi da yunwar shi ta kwana da kwanaki da yake dannewa da lemuka. Yana shiga kicin ɗin ne ya ci karo da abin da yake so ya gani a cewar shi. Tana yanka albasa a cutting board cikin ƙwarewa kamar irin chief cook ɗin nan a five star hotel. Da ƙyar ya iya danne mamakin nashi da ya taso mishi na aikata wani abu da ya san ba zai ji daɗi ba, wanda ya san mawuyacin hali ne idan bai zubar mishi da kimar shi ba idan yarinyar na har abada. Sai kawai ya buge da jingina da bango. Ina gama yin miyan ne na juye shi cikin wani ƙaton tangaran, ita ma fried rice ɗin ta sauke ta na yi don na gama. Ta min yadda nake so kuwa, wara-wara, yellow shar, sai tashin ƙamshi take yi. Na fito da babban food flask na zuba a ciki orange, na ɗauko manya da apple da watermelon, na ɓare lemon na saka a juicer na markaɗa na tace ruwan. Na yanka kankana ita ma na cire 'ya'yan tas na yanka da ƙananan a cikin lemukan da kuma tufa. Na kawo syrup siga na zuba a ciki, na watsa kankara, na fara ciccibar kayan zuwa dining table. Ina gama shiryawa su Hafsi suka faɗo falon a guje da alamun gajiya a tare da su. Lokacin da na tare su sai na dinga jina kamar wata momi ɗin nan mai jiran 'ya'yanta su dawo daga makaranta. Na yi ƙoƙari na kauda tunanin da ya lulluɓe min zuciya, na karɓi jakarsu hannun Hafsi na kai mata ɗaki. Ai ko kayan makarantar ma ba su cire ba, kowa ya setting a kan kujera. Na fara serving ɗinsu kafin na zauna a gefen Hafsi, ni ma na fara ci. Zo ka ji santi kuwa Kasimar da cewa wai shekara ta nawa a makaranta, a makarantar koyon girki yake tambaya ta.
Dariya kawai nake musu a can ƙasan zuciyata, kuma jin kaina nake a sama. Me ya fi yabo daɗi a duniya? Abba ya fito daga ɗakin shi sanye da wandon jeans da shirt na shan iska. Shi ma kan dining ɗin ya zo ya zauna. Na miƙe na fara serving ɗin shi abinci yayin da yake gaisawa da iyalan shi. Na zuba mishi komai na ajiye a gaban shi. Na koma mazaunin na zauna muka ci gaba da cin abincinmu. Wajen cin abincin ya koma shiru, Abu bai yi magana ba, sai dai kawai kaɗa kai yake yana girgizawa. Rashin magana ma yabawa ce. Sai da kowa ya cinye abincin plate ɗin shi duka. Suna gamawa kowa ya wuce ɗakin shi sosai ranar. Ranar ba za su koma makaranta ba. Na fara tattare plate ɗin da muka yi amfani da su na kai kicin. Abi yana zaune har lokacin yana ɗora abinci a cikin shi. Cikin alamun rashin saurarawa na fahimci matsananciyar yunwa da ke tare da shi. Na kai hannu da niyyar ɗauke jug ɗin juice ɗin da na yi. Cikin rashin sa'a shi ma ya kai hannu, don haka na saurin janye nawa hannun, amma duk da haka sai da hannun shi ya ɗan goge hannuna. Ya Allah, wani irin yanayi na ji, ya taɓa ni kamar na taɓa buɗaɗɗiyar wayar wuta. Na ja da baya da sauri ina numfashi, shi ka hannun shi ya ƙura wa idanu yana kallon kamar wani baƙon abu. Kafin ya ɗago idanun shi yana kallo na mai cike da ma'anoni waɗanda na kasa gano abin da suke nufi. A hankali ya mai da kanshi ga plate ɗin shi ya ci gaba da cin abinci, amma fa cikin rashin kuzari. Ganin hakan ya sa sumi-sumi na wuce ɗakina, kafafuna na rawa. Na ba da baya mai da kanshi ya jinginar da kujera yana ajiyar zuciya da sauri da sauri. Me ya haka? Yake tambayar kanshi cikin jin kunya. Ina shiga ɗakina na zube a bakin ƙofa, rawar da jikina yake yi ta ƙaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai na ji bakina yana furtawa da ƙarfi. Da ƙyar na iya daidaita natsuwata. Wannan wani irin abu ne haka? Ban taɓa gogar hannun namiji ba ne? Allah ya kiyaye, Allah ya yafe min. Amma ni har hugging na yi, amma ban taɓa jin rabin rabin abin da na ji ba yau da Abu ya taɓa ni. Ban taɓa jin hakan a tattare da kowane namiji ba sai shi. Ko me yasa hakan? Ban zurfafa tunani ba na miƙe na fara gyara ɗakina, ba wai don ya yi wani abu ba, sai don ba ni da aikin yi kawai. Har bayan la'asar ina gyara, da na gama wayata na ɗauka. Na shiga ɗakin Hafsi, tana zaune a ƙasan kafet. Tana ƙoƙarin warware kitson kanta. Na zauna a gefen gado ina kallon ta. Ya ne Pretty? Kamar da yadda ta saba sai da ta turo bakin kafin ta kalle ni da tarataran idanunta. Na manta ban faɗa wa Daddy a kai ni salon ba har ya fita. Kuma idan Anti Kate ta ga kaina a haka, gobe sai ta dake ni. Na shafo kitson kaina ni ma ina kallon ta, ya kamata ma in tsefe shi don ya fara tsufa. Na ce, "To taho in taya ki." Ta zaro haƙora, "Yauwa, kin iya kitso aiko?" Na girgiza mata kai, ta taɓa fuska fuska. Na ce, "No, kar ki damu, za mu san dabarar da zan yi kan za mu yi wa kan yadda Anti Kate ba za ta taɓa min ke ba." Tare da kai tare da zuwa ta zauna kusa da ni, haka kuwa aka yi. Muna gama tsifar ta ɗauko kayan kitso da ribbons, na fara gyara mata kai. Kalba ne mata manya wanda na ƙayata ta da ribbons ɗin da duwatsun kitson. Kuma ga mamaki na ya yi kyau sosai. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi tsalle ta hauyi. Ni kam dariya na mata, na tashi na faɗa kicin don yamma ta yi sosai. Sakwara na yi da miyar ganye, na wadata miyar da nama da busasshen kifi. Na haɗa fruit salad na kai komi kan dining na ajiye. Da wuri na tattaro kan yaran. Muka ci abinci mu, kowa ya koma ɗaki ya kwanta. Duka dabara na kaucewa haɗuwa da Abu, sai Allah ya taimake ni har na koma ɗaki bai dawo gidan ba. Sai da na gama shirin kwanciya bacci sannan na jiyo tashin muryar shi da anti a falo.
Da alamun tare suka dawo gidan. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.